A daidai wannan gabar dai ka kalla, misali zan bayar guda biyu. Yanzu aka ce a harka a yanayin duniya ko ƙasa ƙasa ko gari gari, in aka ce maka wani gari ne ya fi kusanci da manzon Allah, za ka ce Madina. In aka ce daga Madina kuma wani gari ne ya fi kusanci da manzon Allah, sai a ce Maka. Amma a yanzu ka kalli wanda suke cikin wa'annan garurukan guda biyu, ko in ce wanda suke mulkin garuruwan nan guda biyu, saboda tsoronsu sun shiga cikin makiya Allah sun saje. Maimakon a ce su suke yaƙar Yahudawa, sai aka samu Iran ce take yaƙar Yahudawa. Dan Allah haka ne ko baka ba? A duniya yanzu idan aka ce ga wasu sun sa musulunci a gaba, suna so su ga bayansa, su ya kamata a gani a gaba? Saudiya. Amma sai ga Saudiya tana gurin tana hannun Amerika. Su kullum ƙoƙarin su taimaki Amerika, su taimaki Amerika. Jama'a, kuna fahimtar aikin nan? Shi fa Allah ba surorin kun ya kallo ba, da sura yake kallo, da Allah surori yake kallo, to su zai sa su yaƙi wa su za su yaƙi Yahudawa da Amerikawa. Amma da yake a sura ne suke Larabawa kawai, a baki ne babu aiki, sai zama na mutanen Iran su kuma su ne suke kare musulunci. Halakar soyayya su suka shiga gaba, su suke nuna damuwa idan an taɓa musulunci. Amma da Saudiya da Dubai da Qatar da Egypt, a Egypt hada ita ko? Da Egypt da wasu daga ciki, maimakon su haɗa kai a taimaki addinin Allah, sai suka kau da kai.